Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da dawowa shafin Gudulley Farms, inda muke nuna muku shuke-shuke daban-daban na cikin gida. To a yau dai muna ɗaya daga cikin wuraren da muke noman nome-nomenmu na Gudulley Farms ne. Na zo in nuna muku albasanmu. Kamar da nake jawo hankalinku kullum na noman cikin gida. Kun ga nan cikin gida ne, amma muka ware ɗan fili, muka ware ɗan fili kaɗan, muka keɓance shi saboda mu shuka albasa. To yanzu kun ga gata albasan mu. Ku kalli yadda take kyau, nan fa cikin gida ne fa, ba gona ba. Kada ku yi tunanin wai dole sai a gona ne fa za a iya noma ta. Kun gani? Nan cikin gida ne. To gashi wannan albasa tamu mun shuka ta a nursery, ta yi kwana 30. Yanzu kuma mun dawo da ita muka yi transplanting kuma a nan, ta yi kwana 30 yanzu. Yanzu kun ga da sa ta a nursery da sa ta a ƙasa kwana 60 kenan, wata 2 kenan daidai. To kun gani, musamman mu mata mu muka fi sanin mahimmancin albasa. Shi yasa nake kira ga 'yan uwana mata a riƙa ɗan noman nan na lambu a cikin gida. Wannan zai ɗan rage ma mai gida raɗaɗin cefanen nan yadda abubuwa suka fetse ɗin nan. Kun gani, kika ɗan samu wurin ki haka, kika ɗan keɓe kika noma albasa. Kowace mace ta san muhimmancin albasa a girki, kuma kowace mace ta san ba yadda za a yi cefane ba da albasan nan ba. Kullum sai an sa kuɗi an sai albasan nan. To me zai hana mu ɗan samu ɗan wuri mu keɓe mu riƙa shukawa? Ɗan tumatir ɗin nan, ɗan tattasan nan, ɗan menene ɗin nan, duk ki shushuka, duk za su yi miki amfani. Babu wani zancen ba ni da wuri a cikin gidana. Akwai wuri, akwai wuri. Yawancin mata masu cewa bana da wuri ko bana da ƙasa, idan ka je gidansu zaka same su sun shuka fulawowi cikin tukwane. To me zai hana fulawowin nan kamar da aka shuka su, su ma a shuka 'yan kayan miyan nan, 'yan albasan nan, 'yan tafarnuwan nan, ɗan tattasan nan, duk za ku iya. Ku biyo mu shafin mu na YouTube da Facebook da Instagram, Gudulley Farms, domin ganin shuke-shuke kala daban-daban da muke posting a kodayaushe. Assalamu alaikum.